Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Nijar ke ci gaba da haifar da wasu sabbin abubuwa. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Benin ke yunkurin ganin ita ma ta kori sojojin ƙasar ta Faransa. Duk da wasu dai suna ganin cewa kan fa abu ne mai matuƙar gagarumin wuya Benin ta raba gari da ƙasar ta Faransa. Haka kuma zalika dai a shekara mai zuwa ne da ake yunkurin sake gudanar da zaɓe a cikin ƙasar ta Benin. Haka kuma zalika dai za dai ƙara sauraron irin yadda asirin ECOWAS dai sake tonuwa jim kaɗan dai bayan da suke yunkurin ganin sun samar da sabon kuɗin nasu na bai ɗaya wanda dai za su daina amfani da kuɗin ta ƙasar ta Faransa. Haka kuma zalika dai za ku ƙara jin irin yadda muke ɗauke da wasu rahotanni inda Buhari, tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya, da kuma Olusegun Obasanjo suka tafi can ƙasar ta Faransa, Paris wato, domin gabatar da wasu shaidu akan badakalar maƙudan kuɗaɗe da aka yi wurin gyaran wutar lantarkin Mambila a ƙasar ta Najeriya, wanda kuma har kawo yanzu dai aikin gyaran wutan babu inda ya je sai tarin maƙudan kuɗaɗe da aka lamushe. Sai dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wai an yi juyin mulki a ƙasar Benin, an juya da Patrice Talon, ko kuma menene yake faruwa? To a tabbacin da magana har yanzu babu wani gaskantaccen labari wanda ya hito da yake cewa an yi juyin mulki a Benin ko kuma an juya da Patrice Talon. Tunda har wani labari ma na hitowa wai Patrice Talon ya hau jirgi helicopter ya gudu ya tafi Najeriya. A yanzu dai babu tabbacin wannan magana. Kuma ban mu fatan wata tarzoma wata taso ta ɓata ƙasar Benin ko kuma wani abu. Amma tabbacin abu ɗaya da yake faruwa a cikin Benin shine na cewa akwai tarzoma da ɗan sabanin ra'ayi tsakanin shi Talon da wasu 'yan siyasa kuma da ECOWAS. Sannan kuma har akwai kishin kishin, akwai sabanin ra'ayi tsakanin sojawan ƙasar Benin. Sabanin ra'ayi shine wanda ya zo cikin wasu sojawa wanda suke nuna da cewa babu sojawan Faransa a cikin Benin. Wasu kuma sojawa sun san da cewa akwai sojawa a cikin Benin kuma suna da ma ra'ayin Benin ta hito ita ma ta kori sojawan Faransa daga cikin ƙasar Benin. Sannan shekara mai zuwa za a yi sabon zaɓe na shugaban ƙasa a Benin. Mun gani Patrice Talon da kanshi, shugaban ƙasar Benin, ya jima yanzu kusan shekara guda baka gani shi cikin wasu manyan taro na ECOWAS, baka ganin shi yana hitawa yana goyon bayan ra'ayin ECOWAS ko ra'ayin Faransa. Ya yi shiru kamar cewa ya yi nadama a da lokacin da suka rufe frontier da Niger, lokacin da suka ɗora ma Niger hukuma, yanzu yana neman ya gyara. To neman gyaran shugaban ƙasar Afirka wanda yawancin abun shi daga Faransa ne ya ɗauko, Patrice Talon babban ɗan kasuwa ne mai kuɗi wanda yawancin arzikin shi yana da alaƙa da kamfaninnika da ƙasar Faransa, zai yi wuya su bar shi ya tayi da ra'ayin kanshi. Labaru za su ƙara bayyana, gaskiya za ta ƙara bayyana menene yake faruwa tabbaci a cikin Benin kenan. Insha Allah sai kun ji mu da tabbataccen labari. Muna yi ma Benin fatan alheri, muna yi ma ƙasashen mu fatan alheri, muna yi ma Afirka dukanta fatan alheri. Assalamu alaikum warahmatullah. Mun gani bayani ya hito, ECOWAS sai da yawo sun ce za su yi sabon kuɗi wanda sunan shi ECO, wanda za a fara aiki da shi daga nan zuwa shekara 2 a 2027. To wasu 'yan abubuwa da ya kamata mu gane. Da farko da yan uwa, wannan maganan duka hira ce na siyasa. ECOWAS da Union African sun saba yin alkawali, za su ce za su yi wani abu. Idan an tado musu cikin zahi sai su ce gashi zan yi wani abu, don talakawa su manta cikin pression da ake cikin matsalan da ake. Zan ba ku misali biyu. Union African so guda suka zo irin shekara kusan 5 da ta wuce inda ban manta ba, suka ce za a yi fasfor ɗaya na Afirka gaba ɗayanta. Har a lokacin da Paul Kagame shine shugaban Union African a Rwanda da aka yi wani babban taro, har suka hiddo fasfor kin suka nuna su shugabannin suka ce zai fara aiki nan ba da jimawa ba. Fiye da shekara 5 har yau babu ma zancen, babu ma labaran yaudara ta 'yan siyasan Afirka. Abu na biyu, ZLECAf wanda suka zo suka ce za a yi zone na kasuwanci na Afirka gaba ɗaya. Yau fiye da shekara shi ma haka 5 Har yanzu sun kasa yarjejeniya su sa hannu don duka ƙasashe su sa hannu a buɗe kasuwanci na daidawa na man babu tsakanin ƙasashen Afirka. Zancen visa, aka ce Afirka duka za a buɗe, babu visa tsakanin ƙasashen Afirka. A yau maganar da nake, a duka ƙasashen Afirka ƙasa uku ce kawai ta cire visa: Mauritius, Rwanda da Ghana. To ya ne za a zo a ce za a yi sabon kuɗi na Eco, wai a daina aiki da sefa nan zuwa shekara 2? Ƙarya ne, ni dai wannan a ra'ayina yaudara ce. Yaudara nan da nake gaya muku shine na cewa ƙasashen AES yanzu sun zo sun ce za su hita daga ECOWAS. In sun hita daga ECOWAS, akwai tunanin da dole su canza kuɗi, tunda ba zai yi ba a ce suna cire alaƙa da tsohon wanda ya yi mulkin mallakansu, ƙasar Faransa, kuma a ce har yanzu kuɗinsu daga Faransa ne ake yi ana aiko musu. Kenan dole AES sai sun yi yanda suka yi kuɗi nasu na kansu, tunda in kun lura yanzu wasu arzikinmu, uranium kin Niger, tun fiye da shekara ɗaya ba a hida shi daga Niger. Zinariya ta Burkina Faso a Burkina ake ajiye ta, zinariyan Mali a Mali ake ajiye ta. Kenan muna da arziki wanda zai iya sa mu yi kuɗi namu na kanmu masu valeur. Shi yasa nan da nan uwayen gidan ECOWAS suka ce su yi wannan tunanin, su ce za su hiddo kuɗi. Kawai magana nan sun yi ta ne don su sa ƙasashen AES cikin gaggawa na cewa su ma su ruga da gudu su hiddo kuɗinsu. To hiddo kuɗi ba gasa ba ne, hiddo kuɗi ba gaugawa ba ne. Hiddo kuɗi dole sai an yi nazari, sai an yi tunani, sai an ga ina ne za a riƙa hiddo shi. Mashin gare ka na buga kuɗi a cikin ƙasashenka, ko kuma da wasu ƙasa ne kake yarjejeniya su riƙa buga ma kuɗin? Sannan menene kiman kuɗinka, valeur kin kuɗinka, idan an yi comparing shi da su dollar da su euro da sauransu? Duka wannan abubuwan ƙasashen AES suna nan suna cikin karanta shi, suna diddiba shi. Ba za su je su gudu ba kawai su hiddo kuɗi wai dan dai a ce an hiddo kuɗi kuma a je daga baya ba su da wata valeur. AES ba za su yi wannan gaugawan ba, ba za su ɗauki wannan haɗarin ba. Amma ECOWAS shine take so AES ta yi, ta ruga da gudu ta hiddo kuɗinta. Eco kuma na ECOWAS da aka ce za a hiddo, ba ƙasashen da suke aiki da sefa ba ne kawai za su yi aiki da eco. Har akwai Nigeria da Ghana wanda ba su cikin zone kin sefa. Tambaya yanzu nan guda biyu: sefa gaba ɗayanta da UEMOA da BCEAO dukansu abu ne wanda Faransa take kontrolan shi. Valeur kin sefa gaba ɗayanta, ko sefa mu na Afrique de l'Ouest ko sefa na Afrique Central, Faransa take kontrolan shi ne. Na karanta yarjejeniya da aka yi ta walakanci wani ban wani abu da muke bunƙasa a cikin shi tun 1970. Sannan kuma bayan shi da aka zo aka ƙirƙiro mana UEMOA. UEMOA ma abu ne na yaudara. Duka in kun karanta takardun za ku san da cewa Afirka ba wani amfana da take da shi. To Nigeria za ta yarda ta bar kimanta da kasuwancinta da valeur kinta da reserve kinta da take aiki da shi da naira ta shigo eco, ko kuma Ghana za ta yada cedinta ta bar ita ma duka yarjejeniyanta ta yi? Akwai wasu yarjejeniya da ta sa hannu da Ingila, ita ma za ta yada su ne sannan ita ma ta zo da eco? Ko kuma ƙasar Faransa za ta yarda duka valeur kin kuɗin sefan da take aiki da shi ta zubda shi don ta ɗan ɗaga ma Najeriya da Ghana ƙafa? Akwai abu conflit na intérêt a ƙasa tsakanin Nigeria da Ghana da Faransa wanda da wuya su haɗu. Shi yasa na ce muku zancen eco, ni dai a ganina sabon kuɗi wai da ECOWAS za su hiddo kuma a daina aiki da sefa, ni dai a ganina yaudara ne. Mun gani kuma bayan shekara 2, sun ce 2027, in dai da rai da lahiya, shekara 2 kamar kwana 2 ne.
Wannan su ne kaɗan daga cikin irin abubuwan da suke wakana kenan tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma can ƙasar ta Benin, inda wasu da dama dai suna goyon bayan ganin ina ma a ce a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a yi juyin mulki a ƙasar ta Benin, ko kuma a'a, kuna ganin gwara kawai ƙasar ta ci gaba da tafiya a kan tsarin dimokuraɗiyya? Idan kuma muka dawo ƙasar ta Najeriya, inda dai abubuwa ke ci gaba da ƙara tada hazo, musamman ma kan wasu maƙudan kuɗaɗe da aka jima ana warewa tun lokacin shugaban ƙasa Obasanjo. Aka jima ana warewa innan maƙudan kuɗaɗe domin gyaran wutan Mambila, wanda kuma har kawo yanzu dai babu aikin da ya ci gaba, kuma har kawo yanzu sama da shekaru da dama kenan aikin wutan bai je ko ina ba. Kuma mu ce ƙasar ta Najeriya tana fama da matsalar wuta. Tsofaffin.
Shugabannin Najeriya Obasanjo da kuma Muhammadu Buhari za su bayar da shaida a gaban kotun kasuwanci ta duniya wato ICC da ke birnin Paris na can ƙasar ta Faransa. Tsofaffin shugabannin za su bayar da shaidar ne dangane da ƙarar da kamfanin Sunrise ya shigar da gwamnatin Najeriya, inda yake neman diyar dala biliyan 2.3 saboda zargin karya yarjejeniyar da suka kulla a shekara ta 2003. Majiyoyi sun tabbatar wa gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda gidan 24 TV suke karantowa, sun ce dukkanin tsofaffin shugabannin ƙasan guda biyu suna Faransa dangane da wannan batu. Jaridar da Kebur ta rawaito cewa Muhammadu Buhari zai ba da shaidar ne a ranar Litinin 20 ga watan Janairun shekara ta 2024. A ranar Asabar da ta gabata, mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya musanta rahotannin da ke cewa an tilastawa wasu manyan 'yan Najeriya bayar da shaida a shari'ar da ke gudana a Paris. Bayo Onanuga ya bayyana cewa dukkanin masu bayar da shaidar suna yi ne a bisa kashin kansu da kuma kishin da suke yi wa ƙasar tasu Najeriya. Kayan da ake mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya tabbatar da cewa mai gidansa yana Faransa a halin da ake ciki yanzu. Sai dai ya bayyana cewa ba shi da masaniya kan ainihin abin da tsohon shugaban ƙasan ya je a can ƙasar ta Faransa. Ya ce, ina iya tabbatar muku cewa tsohon shugaban ƙasa yana Faransa a yanzu, wannan shine kaɗai abin da na sani. Ƙoƙarin jin ta bakin Malam Garba Shehu, mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, ya ci tura saboda ba a same shi a waya ba har kuma ta WhatsApp ɗin. Duk da haka, wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa Buhari ya bar Najeriya, amma ba a tabbatar ko yana Faransa ko kuma a'a wata ƙasar ya wuce ba. A ranar 10 ga watan Oktoba shekara ta 2017 ne dai kamfanin Sunrise Power ya fara shari'ar neman diyar dala biliyan 2.3 a gaban kotun ICC da ke can ƙasar Paris. Kamfanin ya shigar da ƙarar ne saboda zargin karya yarjejeniyar gina tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin kilowatt 350 a Mambila da ke jihar Taraba a tsarin ginawa da sarrafawa da miƙa wa gwamnati kan kuɗi dala biliyan 6. A wata shari'a ta biyu, kamfanin yana neman biyan diyyar dala miliyan 400 saboda gwamnatin Najeriya ta kasa cika yarjejeniyar sulhu da suka kulla a shekara ta 2020 don kawo ƙarshen rigimar. A wata hira da aka yi da shi a shekara ta 2023, Obasanjo ya kalubalanci tsohon ministan wutar lantarki Olu Ogunlaye da ya bayyana wa 'yan Najeriya inda ya samu kuɗi da ya samu ikon ba kamfanin Sunrise wannan kwangila. Haka kuma dai a halin da ake ciki da yanzu dai, yadda aka cimma yarjejeniyar Gaza mai cike da tarihi. Masu tattaunawa tsakanin Isra'ila da na Hamas ba su taɓa hawa ido da ido ba, amma a ƙarshe hawan bene ɗaya ne ya raba su. An shafe watanni da dama ana gudanar da tattaunawar tsagaita wuta da masu shiga tsakani daga Qatar da Masar da Amurka, a wasu lokutan ma ba tare da wata kyakkyawan faɗa ba. Yanzu duk masu ruwa da tsaki cikin lamarin sun kasance a cikin gini guda a Doha, ana ta kai komo, ana dab da cimma yarjejeniyar, amma a baya al'amura sun sha taɓarɓarewa a matakin makamancin wannan. Wata majiya ta bayyana yunkurin dakatar da wargajewar yarjejeniyar cikin mintuna na ƙarshe a yayin da ake shirin kafa dandamalin da Firaministan Qatar zai sanar da kammalawarta. A zahiri an ci gaba da tattaunawar har minti 10 kafin taron manema labarai. Haka aka samu ɗinke wasu lamura cikin kurakurai cikin ƙurarren lokaci, in ji majiyar da ke da masaniya kan tattaunawar. A kuma zalika dai, halin da ake ciki dai ana ci gaba ne da gudanar da sasancin, inda a halin yanzu dai mata uku da Hamas ta saki sun koma Isra'ila daga Gaza. Hukumomin sojin Isra'ila sun tabbatar da cewa mata ukun nan da Hamas ta saki a cikin 'yan ƙasar da ta yi garkuwa da su yanzu sun koma Isra'ila daga ƙasar Gaza. A ɗazun ne Hamas ta danƙa matan ga ƙungiyar agaji ta duniya wato Red Cross, inda 'yan Isra'ila da dama suka yi maraba tare da murna da sakin nasu, wanda suka kallata wani babban allon talabijin da aka girki a babban birnin Isra'ila Tel Aviv. Bayan an duba lafiyarsu da farko, daga nan za a tafi da su wani asibiti a kusa da babban birnin kafin kuma daga bisani a haɗa su da iyalansu. An tabbatar da matan su ne waɗanda Hamas ta bayar da sunansu a waɗanda za ta fara saki: Doron Steinbrecher da Romi Gonen da kuma Emily Damari. Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari a wani taron manema labarai ya ce a cikin wannan mako 6 na farko za a riƙa sakin mutum uku ko huɗu duk mako cikin waɗanda Hamas ɗin ta yi garkuwa da su.
Wani jami'in Hamas ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa a ranar Asabar za a yi musayar fursunoni ta gaba. Akwai ƙarin mutum 30 da Hamas ɗin za ta saki rukuni-rukuni cikin mako 6, inda za a rinka musayar su da ɗaruruwan Falastinawa da ke gidajen yarin Isra'ila. A yau ɗin ne kuma yayin da Hamas ke sakin 'yan Isra'ila uku, aka ga motocin safa-safa na Red Cross a wajen gidan yari na Ofer da ke yankin gaɓar yamma da Isra'ila ta mamaye sun je domin ɗaukar fursunonin Falastinawa. Hamas ta ce a duk mutum ɗaya da ta saki na Isra'ila za a saki Falastinawa 30 fursunoni daga gidan yarin Isra'ila. A ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2023 ne Hamas ta kai wa Isra'ila wani harin bazata inda ta kashe kusan mutum 1,200 ta kuma yi garkuwa da mutum 251 da ta kai Gaza. Yanzu halin da ake ciki dai an fara nuna cewa tabbas sulhu da kuma sasanci da kuma maganar tsakaita wuta, tabbas abin na ci gaba ne da ƙara daɗi. Inda a halin da ake ciki dai yanzu dai mutane da dama suke bayyana jin daɗin su akan irin yadda aka fara maganar tsagaita wuta, kuma tabbaci ta fara nuna cewa tabbas za a iya tsagaita wuta domin kawo ƙarshen wannan abin da aka jima ana fafatawa tsakanin Isra'ila da kuma Hamas, wanda dubbannin al'umma da kuma ƙasashen duniya hakan baya musu daɗi, wanda kuma wasu abin da dama ya ci gaba da musu daɗi. Amma kuma yanzu dai an zo munzalin da za a tsagaita wuta a kawo ƙarshen wannan abubuwa da ke wakana.